Suhaila, akwai abin da kike ɓoye mu. Ina so ki faɗa min me yake damun ki.
Ba komai.
Ta ya za ina magana ki ce mun ba komai? Akwai abin da yake damun ki. Ki tuna fa ni mahaifiyarki ne, tun ba yau ba nake tare da ke, na san halinki. Ki faɗa min menene yake damun ki.
Ba abin da ke damu.
Wannan maganar da kike faɗa ba gaskiya ba ne. Duk abin da zaki faɗa min ba zan yadda ba. Akwai abin da kike ƙoƙarin ɓoye min. To ki je. Tunda a matsayina na mahaifiyarki ni na fi ƙarfin ki faɗa min sirrinki ko? Ki je, na ƙyale ki.
Wata soyayya na abuka mata ta ki agaza mu, rabuwa da ke bai zan iya ba, dan Allah ki taimaka mu.
Wata soyayya na afka, don Allah ka yi nazari, aure da kai ya haramta, don Allah ka yi tunani.
Kin bar ni, yaya zan yi? Sarai na guna guni ba kamar ke kiyo tunani kama da babata.
Eh, iya wuya kana sona, kuma ni ma kana nan a raina.
Ba haka ba ne. Ban san halin da za ku tsinci kanku ba idan na faɗa muku cewa mijina Abdul ya sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul ya sake ki?
Ya sake ni.
Abdul ya sake ki. Shine dama tuntuni kike ƙoƙarin ɓoye mana ni da mahaifinki?
Wata soyayya na afka, don Allah ka yi nazari, aure da kai ya haramta, don Allah ka yi tunani.
Suhaila. Suhaila!
Na'am.
Ki tashi ki je falo, ga abokin mijinki can ya zo. Ya ce yana son ganin ki.
Umma, ba zan iya zuwa ba. Wallahi tsoro nake ji.
Tsoro kuma? Tsoron me? To ai da kin daure kin je, ba mamaki ma mijinki ne ya ba da sako ya ce ya zo ya gaya miki ko ya kawo miki wani abu. Wani irin tsoro kuma? Tsoro? Yanzu shikenan yana zaune ba za ki je ba?
Umma, ki gaya masa cewa ni ba shi nake son ya zo ba. Mijina yake nake son ya zo. Domin ya faɗa min matsayina a gurin shi.
To, Allah ya kiyaye. Aminu, na rasa yadda zan yi da matsalan yarinyar nan wallahi. Sannan dole ne mu bi ta a hankali. Saboda idan muka matsa mata komai zai iya faruwa. Kwanaki da muka matsa mata wallahi akan matsalar mijinta har su ma sai da ta yi. Kaga dole mu bi ta a hankali. Hai. Abin da nake so da kai shine, don Allah ka faɗa masa ya yi ƙoƙari ya daure ko da so ɗaya ne ya zo su haɗu. Kaji?
Insha Allah.
Abdul.
Na'am.
Tana ciki yanzu, ka je ka same ta.
To. Na gode.
Ka tsane ni ko Abdul? Ba ka so na?
Suhaila, wannan wani irin magana ke faɗa? Ni ban gane abin, wannan wani irin yare ne kike mini?
Ina maka magana da irin yaren da ka mun. Ka sake ni.
Suhaila, ni ban sake ki ba, kuma ban taɓa sakin ki ba har abada.
Ka jefe ni da kalmomi ƙuru-ƙuru da take nuna saki. Ka siffanta ni da mahaifiyarka. Ka ce idona yana kama da na mahaifiyarka. Wannan fa saki ne a musulunci. Saki ne a musulunci.
Wata soyayya na abuka, mata ta ki agaza mun, rabuwa da ke bai zan iya ba, dan Allah ki taimaka mun.
Wata soyayya na afka, don Allah ka yo nazari, aure da kai ya haramta, don Allah ka yo.
A jikin naki?
Sauƙi.
Allah ya sauke. Abdul ya zo. Na faɗa masa baki da lafiya. Ya je ya zo da likita ko? Allah ya sauke.
Umma, zuciyata kamar za ta tsage saboda tsananin tashin zuciya.
A a a. Eh? Ikon Allah. To.
Umma.
Na'am.
Na Lafiya.
Ina wuni? Lafiya lau.
Gida.
Sannu ku fa.
Ya mai jiki?
Sannu doctor.
Ya sannu Hajiya.
Yawwa, ya aiki?
Lafiya kalau.
Madalla.
Wannan shine sakamakon gwaji da muka yi ma.
To. Ba dai wani matsala dai ko?
A ba matsala. Eh, ba matsala.
Alhamdulillah.
Eh, maganin ne dai yanzu za mu je mu da abin sai mu turo shi san kamin zo da maganin.
To ba damuwa.
Bari sai in bi shi in kawo maganin.
To ba matsala.
To Hajiya, sai an jima.
Yawwa, sai an jima. Abdul.
Na Umma.
Da ka tsaya da Allah ka bar shi shi ya je ya nemo maganin. Ina da maganar da zan yi da kai ko?
Okay to.
Bismillah, ga wurin zama.
To.
Abdul, dalilin abin da ya sa na ce ka tsaya akwai maganar da nake so zan yi da kai shine ina so in san menene ga tamammen abin da yake faruwa tsakaninka da matanka. Ga ka ga Suhaila matanka. Me yake faruwa a tsakaninku?
To Umma, gaskiya abin da yake faruwa ba abin da zan ɓoye miki, tunda ke mahaifiya ce a gurinmu. Magana gaskiya Umma, Suhaila ta daina sona. Abin da nake nufi da Suhaila ta daina sona shine ba ta buƙatar ci gaba da kasancewa da ni a matsayin mijinta.
Wani irin magana ne wannan irin ta yarinta? Suhaila, to kin ji abin da mijinki yake faɗa. Me gaskiyar magana? Ba kuka zaki ba ai. A'a, kake min amai, kake min amai a nan, tashi ki fita. Je ki je ki yi amanki. In kin tafi, ki tsaya a can gurin na sallame ki. Sai zuwa an jima zan neme ki. Abdul, sai fa haƙuri. To ni amma bani takarda, ban ma san menene katamamman abin da yake cikin me ne likitan ya ce me yake damunta?
Wallahi.
A'a. To kada in ce mafalkina ne ya zama gaskiya. Alhamdulillahi. To, Allah mun gode maka. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. To, ka je na sallame ka. Amma yanzu zan sake neman ka domin ina so lalle lalle in san menene abin da yake tsakaninka da ita. Bari shiga daga ciki in ɗan kintsa wasu abubuwan. Yawwa.
To Umma.
Ni ma bari shiga daga ciki.
To Umma, na gode. Na gode.
To ka gaida gida.
To na gode Umma, sai an jima. To. Allah idan daɗi ya zo sai a ce ina gaisuwa.
Insha Allah.
To na gode Umma.
Ciki fa Umma kika ce. Yanzu ciki ne da ni?
Kwarai kuwa da gaske ciki kike da shi. Shine sakamakon da likita ya faɗa, ya ce kina da ciki. Ai abun farin ciki ne. Jikinki ke barar da shi.
Ina Abdul ɗin yake?
Na ce mishi ya tafi abinsa, gobe Allah kai mu sai ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Umma ina jin tsoro. Ka Abdul ya ce ba cikin shi ba ne.
Wannan wani irin magana banza ne kike haka Suhailat? To na fara tsorata da al'amarinki. Kada Abdul ya ce ba cikinsa ba ne?
Umma, na ga yanzu bai damu da ni ba ne. Kin ga zai iya cewa ma ba cikin shi ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wani irin abu ne haka? Kai. Al'amari abin dubawa ne.
Wato, Abdul.
Na'am Abba.
Suhailat ta faɗa min cewa ka sake ta.
Ni fa baba ban saki Suhaila ba. Kuma ni wallahi ban san, ni fa ban ce ma na sake ta ba kwata-kwata.
Suhailat.
Na'am Abba.
Kika ce ya sake ki. Saboda haka ina so ki maimaita mana abin da kika faɗa mana.
Abba, Abdul ya sake ni ne ta hanyar siffanta ni da mahaifiyarsa.
Abdul, haka wani lamari yake?
To ni ba wani abu na ce mata ba. Kawai Abba na yabe ta ne na ga, kawai na yabe ta ne nake cewa tana kama da babata. Amma ba wani abu da na gaya mata wallahi bayan wannan. Ni ban ce na sake ta ba. Wai shine abin da na gaya mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To babu komai. Na fahimci duk inda matsalar take. Kuma zan yi nazarinta. Saboda haka abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Zan dawo maka da matarka ni da kaina. Babu komai.
Soyayya na afka, don Allah ka yo nazari, aure da kai ya haramta, don Allah ka yo tunani. Me yasa ka kira ni da umma, wannan kalmar ta yo girma, bai kamata ka kira ni umma, shi yasa kai saki gare ni.
Hakika Zamana a gidan nan wasa ne da hukuncin Allah. Duk ƙaunar da nake maka Abdul, dole ne na nisanta da kai domin kada mu faɗa ga halaka. Me yasa kama haka? Me yasa kama haka, Abdul? Ya sa kama haka?
Abdul, ina sauraron ka.
Aminu, na fa zargin cewa ni na kori Suhaila daga gidana da kaina.
Kai ka kori Suhailat? To, kamar yaya?
Ni ma har yanzu wannan tambaya ce na kasa samun amsarta. Ban san dalili ba.
To, babban magana.
Amma ka san wani abu? Na tabbatar insha Allah Suhaila za ta dawo gidana. Abin da ba zan iya faɗa ba shine yaushe za ta dawo kuma wani lokaci.
To sai mu jira mu gani. Allah ya dawo da ita.
Amin ya Allah.
Me yasa ka kira ni da umma? Wannan kalmar ta yi girma. Bai kamata ka kira ni umma, shi yasa kai saki gare ni.
Ikon Allah. Kina nan kina ta faman dai latsa-latsan wayanki da kika saba yi.
Tala Umma ita ke ɗebe min kewa, in na zauna na shiru shi sai ɗauko ita da na kan tunani ya mun yawa.
Dama mahaifinki ne bani sako ya ce in zo in faɗa miki. Sai ki ƙoƙari ki shirya za ki koma ɗakin ki.
Wata soyayya na abuka, mata ta ki agaza mu, rabuwa da ke bai zan iya ba, dan Allah ki taimaka mu.
Wata soyayya na afka, dan Allah ka yi nazari, aure da kai ya haramta, dan Allah ka yi tunani.
Kin bar ni yaya zan yi, sarai na guna guni, ba kamar ke kiyo tunani, kama da babata.
Eh, iya wuya kana sona, kuma ni ma kana nan a raina. Duk sanda nake ma raina, dole ne za mu yi rabewa. Soyayya na afka, dan Allah ka yi nazari, aure da kai ya haramta, dan Allah ka yi tunani.
Me yasa za mu yi rabuwa, dan Allah ki dubawa, ki nazari kin ji ƴar uwa, ban yi saki a gare ki ba. Wata soyayya na abuka, mata ta ki agaza mu, rabuwa da ke bai zan iya ba, dan Allah ki taimaka.